عبد الإله بدرنا الوهادي مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا. من بعد بسم الله ثم الحمد مولانا لله ذي الصوت العظيم المجد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نصيحة مني إلى إخواني مولانا فتمسكون
طريقة التجاني مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا. طريق بعد الفضل والرضوان مولانا أسس بالسنة والقرآن مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To wancan satin ai duk mun gabatarwa da za mu akan wannan littafin ko? To yanzu dora kawai za mu akan karatunsa. To Shehu Musho Ibrahim a cikin wannan littafi na Ruhul Adab yake cewa ya kuli Ibrahim, ma'ana yana nufin kansa Maulana radiyallahu ta'ala anhu, ma'ana Shehu Musho Ibrahim yana cewa Najal Haji Abdul Ilahi, wanda ɗa ne na Alhaji Abdullahi. Najal Haji Abdullahi ɗa ne na Alhaji Abdullahi Badarina, wanda yake watanmu alwahaji, wanda yake mai yawan haske. Shi shehu shi yake faɗan haka. Kamar yadda aka sani, shi mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wani babban waliyi ne, wanda yana daga cikin wanda suka yi jihadi wato gurin ɗaukaka addinin Islama a nahiyarsu. Kamar yadda Shehu Usman ɗan Fodiyo yake nan a nahiyarmu, to in ka je nahiyar ƙasar Senegal haka yake. Shi mahaifin Shehu Ibrahim yana daga cikin wanda suka yi jihadi, suka yaƙi da tsari wanda ba na Allah ba, na manzon Allah ba, wanda ta kai ta har sai da hijira ya bar garinsu, saboda irin yadda su tura lokacin su nemi su kawo hari gare shi, sai da hijira daga baya kuma Allah ya dawo da shi ya zo ya zauna a inda yake. To shine mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma ya yi fice, ya yi suna gurin sha'anin ilimi. Kusan wato a duniya idan ana zancen wanda Allah yi wa albarkar ‘ya'ya, ka san ita ma wata daraja ce. Da yawa ma wasu bayan Allah suna cewa in ka ga mutum Allah ya masa albarkar ‘ya'ya, wasu suna cewa to akwai dai wani abu da yawa Ubangiji, kamar ko na biyayya, ko kuma Allah karimi ne, Allah ma zai iya haka, babu wani sharaɗi ma ya baka, dan ba ƙaramin ni'ima ba ce. To kan ka samu in ana zancen wanda Allah ya wa albarkar ‘ya'ya a duniya ta musulunci, to sai an faɗi Shehu Alhaji Abdullahi mahaifin Shehu, saboda yana da ‘ya'ya da yawa, amma dukkanin ‘ya'yansa manya-manyan malamai ne na duniya. Ba wai malami na local government ko na sarku, a kowanne ka ɗaga shi ƙwallo ne a ilimin addinin musulunci. Ka kuma daga cikin ‘ya'yansa sai Allah ga Maulana Shehu Ibrahim, wanda duk duniya sai da ta yi masa shaida akan takawa da ilimi. Damun shine ma'auni, takawa, tsoron Allah da ilimi, sai da ta yi masa shaida wajen fifita. Abin da zai tabbatar ma da haka, zaka ga duk nahiyar da ya je, waɗanda suka fice wajen tsoron Allah da takawa su ne suke zama almajiransa. To shine ce min ba'd bismillahi, bayan farawa da sunan Allah, thumma alhamdi, sannan kuma godiya lillahi ga Allah ziddauli, wanda yake ma'abucin baiwa, al'azimul majadi, mai girman ɗaukaka. Nasihatun, ma'ana hazihi nasihatun, wannan wata nasiha ce, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Hazihi nasihatun, wannan wata nasiha ce minni daga gare ni, ila ikhwani, zuwa ga ƴan uwana musulmi. Mecece nasiha zai faɗe ta? Sai ce faltumsiku ɗariƙatar Tijani, ku riƙe ɗariƙar Shehu Tijani, ku riƙe ɗariƙar Shehu Tijani. To a nan yana da kyau a taƙaice ka san Wato mi ta'arifin kan Maulana Shehu Tijjani, waye Shehu Tijjani? Na farko dai Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda kullum muke faɗa, ƙololuwar daraja, kamar yadda yanzu muka karanta a cikin Alburda, fa inna fadlar rasulillahi laysa lahu haddun. Irin fifikon da Allah ya bawa shugaba sallallahu alaihi wasallam bashi da iyaka. An fahimta? Duk inda girma ta kowace fuska kuwa, in ka ɗauko ta ɓangaren ‘'ya'ya, wato babu wani gida mai daraja da ya ɗauke girma irin gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. In aka ce shugaba sayyidina rasulullahi ya haifi sayyida Fadima. Sayyida Fadima ita ce shugaban matan aljanna baki ɗaya, wadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fadima, Fadimatu bad'atin minni, Fadima jikina ne, tsoka ce daga jikina. Ita sayyida Fadima ita ta haifi sayyidina Hassan, ɗaya daga cikin shugaban samarin 'yan aljanna. Shi kuma sayyidina Hassan ya haifi Hassan al-Musanna. Hassan al-Musanna ya haifi Abdullahi al-Kamil. Abdullahi al-Kamil ya haifi Muhammadu Nafsu Zakiya. Muhammadu Nafsu Zakiya ya haifi Ahmadu. Ahmadu ya haifi Ali Zainal Abidina. Ali Zainal Abidina ya haifi Ishaq. Ishaq ya haifi Idris. Idrisu ya haifi wani Idrisu. Idrisu ya haifi Abdul Jabbar, shi kuma ya haifi Abbasu. Abdullahi kuma Abbas ya haifi Abdullahi. Abdullahi ya haifi Aliyu. Aliyu ya haifi Ahmadu. Ahmadu ya haifi Ahmadu wanda ake lakabi da Ulwan. Shi kuma Ulwanu ya haifi Salim. Salim ya haifi Abul Eid. Shi kuma Abul Eid ya haifi Salim. Salim ya haifi Muhammad. Muhammad ya haifi Ahmadu. Shi kuma Ahmad ya haifi Mukhtar. Shi kuma Mukhtar ya haifi wato Muhammadu. Muhammadu kuma ya haifi shugabanmu, jagoranmu, Maulana Shehu Ahmadu Tijani. Nasabar Shehu Tijani kenan. Sai ɓangaren kuma Maulana Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, tun a tasowarsa yana daga shekara 7 Allah ya masa baiwa ya hatamul Qur'ani, ya haddal Qur'ani da ruwayar Warshu annafi'in, ya haddace Alqur'ani wato cikakkiyar hadda. An fahimta? Daga nan ya shagalta da neman ilimi. Bai kai shekara 21 ba sai da ya zama duk nahiyarsu malaman wannan lokacin sun mashaida da kaiwa mutuƙa cikin ilimi, ya kai malami mujtahidi, duk inda ake buƙatar malami ya kai ga haka. Babu lokaci da za mu buɗe bayani daga ciki irin abin da wato Masar suka yi masa shaida a kansa. Ƙasar Masar a lokacin marja'in ilimi shine Shehu Mahmudul Kurdi. To da ya shiga Masar, gabaki ɗayan malaman Masar sai ya zama gabaki ɗayan basu da wani marja'i in ba Maulana Shehu Tijjani ba. Ka duba tarihi zaka tabbatar da haka. Haka nan ƙasar Fas shi ma gabaki ɗayan nan Magarib, gabaki ɗayan malaman Magarib suka yi mai shaida akan ilimi babu kamar sa. Sai ɗaya ɓangaren kuma irin tsayawarsa zuwa ga Allah. Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wato kamar da kullum muke faɗa, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Bukhari cewa shahadatu qaumin mu'minina shuhada'ullahi fil ardi, mutane mu'mine su ma shaida akan abu, shi ya rinna haka kake a gurin Allah. Duk waliyan da manya-manyan bijiman malaman da ya haɗu da su sun mai shaida cewa wani irin waliyi ne wanda ya gado daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda ba a samu waliyi da irin wannan gadon ba. Daman babban ƙololuwar mukami ai a ce kai magajin manzon Allah ne. To su suka yi shaida, manya-manyan waliyan zamaninsa sun yi shaida cewa babu wani wali, ba su ga wani wali wanda ya yi wurasa cikakken gado daga shugaba irinsa ba. Wannan a taƙaice kenan. In mun ɗauko kuma a dunkule ita ɗariƙar Tijaniya da ya ce faltum su ku ɗariƙar Tijani, a dunkule da ya ce ɗariƙar Shehu Tijani, ɗariƙar Tijaniya ɗariƙa ce ta manzon Allah, kamar da kullum muke bayani. Irin kamar da ake cewa Malikiya ana dangana ta ga Imamu Malik, Hanabila ana dangana ta ga Imamu bin Ahmad Hanbali. To a ciki ayyukansu ne a cikin izina a cikin Malikiyar? A'a, aikin annaba ake nema a ciki.
Dacewa da aikin annabi. Duk abin da za gani a cikin Malikiya ko Hanabila aikin annabi ne. To haka ita ma ɗariƙar Tijjaniya wato ɗariƙa ce ta manzan Allah, da duk abin da yake ciki aiki ne na manzan Allah. Shi yasa shi yake cewa idan ka ce wannan tafarki na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ce yi ɗariƙar annabi ce, saboda babu a ciki in ba zikiri ba sai salatin annabi, sai la ilaha illallah, sai alqur'ani, sai gaisuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda aka dunkule shi a cikin lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Shi yasa an ka duba duk littattafan ɗariƙar Tijjaniya, ka duba za ga abin da suke kiran ɗariƙar Tijjaniya a ɗariƙatul Muhammadiyya, al-Ahmadiyya, al-Ibrahimiyya, al-Hanafiyya. Daga cikin dalilin da yasa ake ce mata al-Muhammadiyya, saboda jinginar ta zuwa ga annabi. Saboda a cikin ɗariƙa ba a nufin kowa sai Allah sai manzon Allah. Kuma ita hanya ce ta farki na gyaran zuciya. Wato ma'abocinta in dai ya yi riƙonta da gaske, yana salati ga shugaba, yana salati, yana zikiri, yana zikiri, to Allah zai kwance masa ruhinsa ya fuskanci shugaba hakikar fuskanta. An fahimta? An fahimta? Shi yasa daga cikin fuskokin da yasa ake ce mata kuma al-Ahmadiyya, saboda ɗariƙa ce ta shukuru, ta godiya ga Allah. Ba ɗariƙa ce irin ɗariƙul mujahadati mutum ya je ya zauna dukun-dukun ya daina kullun cikin wahalar da kansa don gyaran nafsinsa ba. A'a, ɗariƙa ce ta shukuru, ɗariƙa ce da za ka zauna cikin iyalanka, cikin kowa, kai mu'amala da kowa, abin da ake buƙata ka dace da aikin annabi. An fahimta? Naka ɗariƙa ce ta shukuru, yawwa, ta godiya zuwa ga Allah. Yawwa, kuma auradanta sun tattare abubuwa na godiya zuwa ga Allah. Dalilin da yasa ake ce mata Ibrahimiyya kuwa, daga cikin fuskar da ake Ibrahimiyya, saboda can faɗin Allah a cikin haƙƙin Annabi Ibrahim da yake cewa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Ma'ana shi ma wanda yake dan ɗariƙar Tijjaniya so ake gabaki ɗaya ya sallama wa Allah, ya fuskanci Allah, ya fuskanci manzon Allah. Kamar da Shehu mu Shehu Ibrahim yake faɗa, fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin, gabaki ɗin kulliyata ta tafi gurin annabi. An fahimta? To wannan shi dan mu san cewa ita ɗariƙan nan ba wasa ba ce, dan kula da ɗariƙan nan ko? Yawwa, da mu wanda ya dace cikin safar, shi yasa na ɗan ja bayani ɗan kaɗan. Nasihatin minni, wannan nasiha ce da gare ni, ila ihwani, zuwa ga ƴan uwana, faltumsiku ɗariƙatar Tijjani, ku riƙe ɗariƙar Shehu Tijjani. To a nan za mu tsaya. Allahumma salli ala sayyidi Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim la alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.